Zanga-zanga a halin yanzu tana kan gudana a babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Idan wannan shine zuwanka na farko, ka mana subscribe, sannan ka mana like, kai share. Dubban al'umma sun hallara a babban birnin tarayyar Najeriya da ke Abuja domin gudanar da zanga-zanga. Zanga-zangan dai ana yin ta ne a bakin ginin Majalisar Dokokin Tarayyar Najeriya, yayin da masu zanga-zangan suke neman hukumar zaɓe da ta amince ta wallafa sakamakon zaɓe daga gundumomi da ƙananan hukumomi da kuma jihohi. Kana abin da suka zaɓa ya kasance an wallafa shi a yanar gizo, yayin da dukkan wani ɗan Najeriya ke da haƙƙin ya ga me ya zaɓa, sannan an ai zayyana abin da ya zaɓa tun daga mazaɓarsa. Ita dai wannan doka, Majalisar Tarayyar Najeriya ta yi watsi da wannan doka, yayin da 'yan ƙasa suke cewa akwai wani malƙodiyo a ciki, kasancewar ba sa so su ayyana wannan doka ta zama doka ta wuce, kasancewar akwai malƙodiyo, yayin da ake zargin cewa za su yi maguɗi, kana ba su so 'yan ƙasa su san me ake ciki. Wanda dai yake jagorantar wannan zanga-zanga shine tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasa ƙarƙashin jam'iyyar Labour Party, wato Peter Obi, wanda a yanzu haka yake cikin jam'iyyar ADC, wato babbar jam'iyyar adawa kuma jam'iyyar haɗaka, wato coalition. Sannan a wannan zanga-zanga dai an hangi 'yan jaridu, dubban 'yan Najeriya, musamman wanda suke cikin jam'iyyun adawa da wasu kaɗan daga cikin magoya bayan jam'iyya mai mulki, yayin da zanga-zangan ta kasance a bakin ginin Majalisar Dokokin Tarayyar Najeriya. Shi dai ƙudurin 'yan masu zanga-zanga da shi ne da zarar an gabatar da zaɓe a matakin rumfuna, a wallafa shi a yanar gizo, sannan idan ya zo matakin jiha, a wallafa shi a yanar gizo. Kana idan aka ɗauke na jiha daga jihohi zuwa ƙananan zuwa matakin tarayyar Najeriya, na ma a wallafa shi a yanar gizo, yayin da dukkan 'yan ƙasa kowa na da 'yanci ya ga abin da ya zaɓa. Wannan ƙuduri da yake gaban majalisa, an ga majalisar ta yi watsi da shi cewa ba za ta sanya shi ya zama doka ba, yayin da 'yan ƙasa suke cewa wannan wani salo ne da kuma wani maƙarƙashiya da ake shirin shiryawa tun daga majalisa zuwa gwamnati mai ci, kasancewar zaɓe shine wani abu guda ɗaya da ya rage wa 'yan ƙasa cewa idan sun zaɓa su ga abin da suka zaɓa, kana sakamako ya kasance a hannunsu. Wannan kenan. A ɓangaren masu mulki kuma suna ga idan hakan ya kasance zai zama wani tasgaro da kuma ƙalubale ga yunƙurin sauya ƙuri'a da aka saba yi a gwamnatance. Mu kasance da mu a rahoto na gaba domin samun cikakken rahoto game da wannan zanga-zanga da kuma yadda za ta kaya. Kana za ku ji ta bakin su ita majalisar wakilai abin da za su faɗa akan watsi da ƙudurin dokar da suka yi. Shin za su mai shi ne ya ci gaba da tattaunawa kamar yadda 'yan ƙasa suka buƙata, ko kuma za su bi buƙatar wasu da suke buƙatar a watsi da shi? Ku kasance da mu, ku mana like, ku mana comment, sannan ku yi subscribe.